سورة الأحقاف مكية وهي 34 آية.
Na'am, wato ainihin aya 34, kalma 644, harafi 2595. To, amin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم.
حميم.
نعم.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da littafin Alƙur'ani daga Allah yake, al'azizi mabuwayi, alhakimi mai hikima a cikin komai. Allah ne saukar da shi. Na'am.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
To Ubangiji azza wa jalla ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakanin su dan wasa, a'a, bil haqqi, da gaskiya muka halicce su. Wa ajalin musamma, mun ajiye su har ya zuwa lokaci abin ambato, shine ranar kiyama. Wallazina kafaru amma unziru, waɗanda suka kafirce abulan abin da aka gargaɗe su da su, ko aka gargaɗe su da su suka ƙi, mu'riduna, waɗannan za a bijirar da su a cikin wuta. Na'am.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
To, qul ara'aytum, ce ne da su kuna ganin abin da kuke bautawa ba Allah ba, aruni, ku nuna min, ma za khalaqu, mai suka halitta, min al daga ƙasa, am lahum shirkun, ko ku suna da tarayya ne tare da Ubangiji a cikin halittar sammai, wato a cikin halittar sammai da su aka halitta. Ituni bi kitabin min qabli hadha, idan aka kuke faɗa ku zo min da littafin da aka saukar tun gabanin wannan, a Taura ko Injila, au asaratin, ko wata abin da yake ragowa min ilmin, na ilimi, ku zo min da ita, wato ainihin ku ga ku fito da ita. To shine Ubangiji ya ce wa man adallu, wane ne mafi
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wane ne mafi bata? Wane ne mafi bata kwatankwacin wanda yake bauta wa wani Allah ba Allah ba, abin kuma da ba zai amsa masa ba har inda yana ta bautarsa yana roƙonsa, ba zai amsa ba har daga nan har zuwa ranar kiyama. Kai dai bashi da ido guru-guru haka, da wani baki sototo, wani ma an masa hannaye, wani da kafa. Je ka gani inda aka tattono su a cikin haram na mutanen Masar, Kibɗawa. Kafin su Kibɗu yadda suke yi, idan sarki ya mutu, to duk abin da yake da shi sai a kai shi wuri ɗaya a ajiye, a sa jikinsa a wurin, a sa kayan, kuma komai sai an yi hotonsa, runduna tasa sai an yi hotonsu. In ka je inda aka ajiye za ka gani. Hatta kuɗan da yake ɓatarwa a lokaci yanzu ka shiga cikin gidan tarihi na Masar, ka dinga ganin kuɗaɗe iri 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 iri, waɗansu ma kuɗin na ice ne, amma duk an ɓad da su a duniya. Kuma wai su abin da suke da imani, wai ai za a tashi kiyama, ba musu suke ba su ba, amma in an tashe su ai shikenan, duk ba za su rasa komai nasu ba, za su tashi da kayansu. To, abin tausayi. To me na ce ne? Me ka ce?
من لا يستجيب لهم إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wanda ba zai ansa musu ba ila yawmil qiyama, har zuwa ranar kiyama. Wa hum, su gumaka, an du'a'ihim, ablan bautar da waɗannan suke musu, ghafiluna, rafkanannu ne, li'annahum, domin su, jamadun la yaqilun, sandararren abu, sandararren abu. Kuma sun sani fa, kar ka ce su sani ba. Eh, sandararren abu ya maka wani abun nan ba shi yasa, ba shi yasa zalim ya ɗau gunkinsa ya haka ya ce na san ni dai da can ma kai dutsen murhu ne, na ɗauko ka na sassaƙa ka, to amma na san ba za ka amfana da komai ba. Haka ya faɗa. Sai kuma ya ce buwana al'ilahatul qadira, uwar giji, mai Ubangiji ce ita, mai iko akan komai. Bayan fa ya ce na san kai fa da dutsen murhu ne na ɗauko ka na sassaƙa ka. To yanzu wannan ɓata Allah na tuba da ni kuma Allah kiyashe mu. To.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Idan aka tashi mutane to kanu wato lahum a'da, wato ainihin su gumaka sai su zama abokan gaba ga masu bauta musu, nan ba za su so su ba. Wa kanu bi ibadatin kafirin, a wannan lokaci kuma za su san ashe bautar banza muka yi, ba za ta amfani mu da komai ba. To.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
To shine ya ce wato wa iza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin bayyinatin mabayyanai, qala allazina kafaru, sai kaji waɗanda suka kafirta suna cewa lal haqqu, ay lil haqqi, ga ainihin gaskiya, lamma ja'ahum, yayin da ta zo musu. Kada ku jinna kuskure, bacci nake yi, ban yi bacci ba, to shine dalili. Wato suna faɗa wa gaskiya alqur'ani lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, haza sihirun mubin, wannan wai sihiri ne mabayyani. To.
أم يقولون افتريه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
To.
هو أعلم بما تفيضون فيه. كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Ko kuma kafuran Makka suna cewa wai alƙur'ani ƙirƙire ne. Ko ce ne da su idan ni na ƙirƙire shi, to ba za ku mallaki komai ba na kariyar da za ku kare min azabar Allah da wani abu. Wato ainihin huwa alam bima tufiduna fi, Allah shi ya fi kowa sanin abin da kuke kutsawa a cikin sa na ainihin ƙazafe ƙazafe. Kafa bihi shahidan, Allah ya isa shaida baini wa bainakum, wato tsakani na ku da ku, wa huwa al-ghafuru, Allah shine mai yawan gafara, ar-rahim, mai yawan jin kai. To, na'am.
Saƙon malam da zai nan wajen Malam Ahmad.
Na'am.
Akwai wani yaro da ya zo ko ya samu malam na bai samu malam ba.
Ya same ni ba.
Ya ji ya samu shi Malam Ahmad a gidansa ya saƙon.
Na'am.
Ya isar da wannan saƙo.
Na'am.
Wanda ba ma wanda aka faɗa.
A, na, ya same ni.
Madalla.
Ya same ni.
Ya samu malam.
Ya same ni, ya faɗa. Eh, to madalla, madalla. To mu je.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Na'am.
إن أتبع إلا ما يوحي إلي.
Na'am.
وما أنا إلا نذير مبين.
Ke ne da su ai ba ni ne farkon manzanni ba, Allah ya aiko manzanni da yawa tun gabana. Wa ma adri ma yuf'alu bi, ban san abin da za a yi da ni ba, wala bikum, ko abin da za a yi da ku a nan duniya. Wato haka ya ce, in attabi'u, ba wani abu nake bi ba sai abin da yake wahayinsa gare ni, shine alqur'ani. Wa ma ana, ni ba wani abu ne daban ba, ni dai ba kowa ba ne illa nazirin mubin, Sai mai bayyana gargaɗi, mai bayyanawan wato ainihin wa'azi. To.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ne idan wannan Alƙur'ani gaskiya ne, Allah ne ya saukar da shi, ko kuma kuka kafirce masa, kuma shaida daga cikin Banu Isra'ila wanda ya karanta Attaura, shine Abdullahi dan Salam, ya shaida cewa a cikin Attaura akwai maganar Alƙur'ani, akwai maganar Manzo Muhammad, ya yi shaida ala mislihi, akan kwatankwacin haka, fa mana shi ya ba da gaskiya, wasu takbartun, ku kuka girman kai. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah Ubangiji baya shiryar mutanen da suke azzalimai. To.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Na'am.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Waɗanda suka kafirta sai suka ce wa masu imani, laukana khairan, da ainihin alheri ne a cikin addinin naku, a cikin addinin nasu, ai ma sabaquna ilaihi, da ba su riga mu zuwa gare shi ba. Wa in lam yahtadu wato bihi, wato ainihin idan ba su shirya da Alkur'ani ba, za ka ji suna cewa haza ifkun, wannan sarefa ce, kadimin, tun ta da can can can. Kun san sarefa? Zancen da ba gaskiya ba. Yawa.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Tun gabanin Alƙur'ani akwai littafin Annabi Musa, shine Attaura, imaman, jagora, wa rahmatan, rahma ga muminai. Kitabun musaddiqun, littafi mai gaskatawa, wato ainihin wa haza, wannan Alƙur'ani littafi ne mai gaskatawa littattafan da suka wuce, lisanan arabiyyan, na harshe da an yi shi da harshen Larabci, saboda mai liyunzira allazina zalamu, don ya gargaɗi waɗanda suka yi zalunci, wa bushire, kuma shi Alƙur'ani albishir ne lil muhsinina, ga masu kyakkyawan aiki. To.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika wanda suka ce Allah shine Ubangijin, wato suka yi kalmar shahada, sannan suka daidaita akan biyar Allah, waɗannan babu wani tsoro gare su, ba kuma za su yi bakin ciki ba. Na'am.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Waɗannan su
جزاء بما كانوا يعملون.
Su ne 'yan aljanna, za a dawamar da su da zaman sacin aljanna sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Waɗanda suka ce rabbuna Allah, sannan suka daidaita, ko na fasar wannan, Sannan suka daidaita, ba wani tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Waɗannan su ne 'yan aljanna, za a dawamar da zaman su a ciki sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Mun yi wa mutum wasici bi walidaihi husnan, aw bi an yuhsina ila walidai, ya kyautata wa iyayensa. Bi an yuhsina ila walidai, ya kyautata wa iyayensa. To shine ya ce wato ainihin hamalatu ummu, gyatumarsa ta ɗauke shi kurhan dole, wato ko tana so ko ba ta so. Wa wada'athu kurhan, ta haifo shi dole ko a cikin rashin jin daɗi. Shine Ubangiji ya ce wa hamluhu, yin cikin sa, wa fisaluhu, da yaye shi, 30 shahran, za a samu wata 30. To shine ya ce hatta iza balaga ashudda, har lokacin da ya isa ya girma, wato ainihin wa balaga 40 sanatan, ya isa shekara guda 40. Qala rabbi, sai ka ji ya ce ya Ubangiji, auzi'ni, ka ainihin yi min ilhama, ka kimsa min a cikin zuciyata in gode ni'imarka da ka yi ta gare ni, kuma ka bani ikon aikata aiki na gari wanda tardahu, za ka yarda da shi. Wa asla li zurriyati, ka gyara min zurriyata. Inni tubtu ilaika, ni na tubar maka. Wa inni minal muslimin, ni ina daga cikin bayinka musulmi. To waɗannan su ne waɗanda Allah yake karɓan ahsana, mafi kyan abin da suka yake saka musu da mafi kyan aikinsu. Wa yatajawazu an sayyi'atihim.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Waɗannan su ne wato da ake karɓan kyawawan ayyukansu, kuma ake saka ake wai ta waza ake ƙetarewa aburan miyagun ayyukansu, waɗanda suke cikin wato ainihin 'yan aljanna. Wa'adu sidqi, wato alkawari na gaskiya da Allah ya yi, allazi kanu yu'adun, ya yi musu sun shiga aljanna saboda alkawarin da Allah ya musu cewa za su shiga, to ga sun shigo aljanna.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرجا وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wanda yake cewa mahaifansa guda biyu uf, wato kalimatu dajar, kamar ka ce kash ko ka kai ko ka duk abin da yake na ƙosawa, kai ko ba magana. Ka gani wannan duk lajar sunansa. Duk ko motsi kai, ko da hannu ko da ka ko da hanci ko da baki, in dai kalmar dajar ce, to Allah ya haramta kai wa iyayenka. Shi ne ya ce wanda ya ce up, wato ko kash, ballantana kuma ta kai ga cewa tir. Ya ce uffin lakuma, wato a ta'idani ni, yanzu kwa riƙa alkawarta min an ukhraja, a fitar da ni wato daga kabari wai bayan na mutu. Faqad khalatil qurunu min qabli, alhali waɗansu jama'u sun wuce tun gabana da yawa. Fa huma yastaghithanillah, su ko suna roƙon Allah, wailaka, suna cewa kai can halaka ka, amin, ba da gaskiya da Ubangiji. Inna wa'adallahi haqq, hakika alkawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu ma hadha illa asatirul awwalin, ƙarshen ta ce a wannan ba wani abu ne illa tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ko kacinci kacinci shine asadiru. Na'am.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Waɗannan su ne waɗanda ainihin ula'ikan lazina, waɗannan su ne waɗanda haƙƙa alaihimul qawlu, gaskiya ta wajaba a kansu ta azaba, fi umamin qad khalat min qablihim, waɗanda za su haɗu da al'ummun da suka wuce, suka yi kafirci suka wuce tun gabaninsu, min aljinni, na aljannu ne, wal insu, da mutane. Innahum kanu khasirin, su sun kasance asararru ne ba masu rabo ba. Na'am.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Kowa yana da darajojin gwargwadon aikinsa, muminai kenan, mimma amilu waliwaffiyahum, Allah zai cika musu aikinsu, a amalan, sakamakon ayyukansu, wa hum la yuzlamuna, su ba za a tauye su da komai ba. To.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
A yau yu'radu allazina kafaru, za a bijirar da waɗanda suka kafirta, alan nar, ga wuta, a ce da su azhabtum, kun tafiyar da ɗayyibatukum, wato jin jiye-jiyen daɗin ku, saboda kun shagala fi hayatikum duniya, a cikin rayuwarku ta duniya, wastamta'atum, kun ji daɗi, biha, a cikin duniya. Wal yawma tujzauna azabal huni, yau za a sakanta muku da azabar wulakanci, bima kuntum tastakbirun, da abin da kuka kasance kuna yin girman kai, fil ardi, a ban ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsukun, haka nan za a saka muku da abin da kuka kasance kuna yi na fasikanci. Mi sallah.
Allah ya saka ma da alheri don kashi kun
Wa ala alihi wa sahbihi. Na'am.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Tuna ɗan uwan Adawa, wato Annabi Hudu alaihi salam, yayin da ya gargaɗi mutanensa a wurin da ake ce da shi Al-Ahqaf, wata zaza ce a ƙasar Yaman, kwari a ƙasar Yaman. Iz anzara qauma, yayin da ya musu wa'azi bil Ahqaf, faqad khalat an-nuzuru, alhali kuwa sun san cewa gargaɗi ya wuce, min bayni yadayhi, wato gaba gare shi, wa min kalfi, da bayansa, dan Annabi Nuhu a gabansa yake. Allah ta abudu illallah, ya ce musu kada ku bauta wa kowa sai Allah, inni akhafu alaikum, ni ina jiye muku azaba yaumin azim, azabar rana wacce take mai girma, ita ce ranar kiyama.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Sai suka ce aji ita na ka zo ne don ka juyar da mu a bar wajen wato kwarin da suke, mustaqbila audiyatihim, ya fuskanto kwarin da suke. Kalu, sai suka ce haza aridun mumdiruna, wannan wani hadari ne wanda zai saukan mana da ruwa. Bal huwa masta'jaltum bih, aka ce musu a'a, abinda kuka neman a gaggauto muku ne, azaban nan da kuke cewa ta zo. Aka aiko musu da rihun, iska, fiha azabun alim, da azaba mai raɗaɗi ta tabbata a cikinta.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا تري إلا مساكنهم.
Na'am.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Wannan iska tana ragargaza Kulla shay'in, kowane abu, bi amri rabbiha, da iradar ubangijinta. Wato ainihin fa asbahu, wato sai suka wayi gari, la tura illa masakinuhum, sai wuraren zaman su kurin. Wato kazalika najzil qaumal mujrimin. Ubangiji ya ce to haka fa sakayyar mu take ga dukkanin wato mujrimi mai sabawa umarnin Allah.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغني عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji ya ce mun hore musu kwatankwacin abin da muka hore muku, makkannakum, waje Allah lahum sam'an, muka sa musu ji da gani, wa afidatan, da zuciya mai tunani, amma da jin da ganin da zuciyar, fama agna anhum sam'u, jin su bai musu amfani ba, ganin su bai musu amfani ba, tunanin zuciyarsu bai amfani su da komai, min shay'in, wani abu ba. Iz kanu yajhaduna, domin sun kasance suna yin jayayya bi ayatin lahi, da ayoyin Ubangiji. Wa haqa ma kanu bihi yastahzi'un, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suka kasance su ne wa izgili, suna ganin kamar ba zai zo ba, sai ya kewaye wato ainihin da su, aka halakar da su da iska. Na faɗa muku na ce su mutane ne su masu ƙarfi, kuma an ce dogon cikinsu yakan kai kamu 100, matsakaici yakan kai kamu 60, gajere shi ne ke tsaya kamar kamu 40 ko 50. To kuma ga faɗi ga ƙarfi. Da aka gaya musu aka ce to za a halakar da su, sai ka ce da me? Sai aka ce musu iska. Suka ce wace iska ce za ta iya ɗaukar mu yadda muke nan, da wata iskar da za ta ɗauke mu? Sai su je su yi ƙungiya, sai su taru a wani a kamfa, wannan ya kama hannun wannan, wannan ya kama hannun wannan, wannan, sai su riƙa doka kafa su haka a kamfa. In sun doka kafa a kamfa sai ta fashe, sai za su ce to ma ga iskar da za ta zo ta ɗauke mu. To Allah kiyashe mu. Da iska ta zo da ta riƙa, sai ta kewaya saboda ƙarfin iskar, sai ta fincike kan mutum har ƙarfinsa, sai a tafi kamar Katsina a jefar da kan, ta ɗauka gan jikin hannauyinta ta tafi kamar Maiduguri ta yaɗa ita. Haka aka yi musu, haka aka yi musu, haka aka yi musu, haka aka rarraba su. Allah kiyaye mu. To je malam.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Ko mutanen Makka, hakika mun halakar da yawa yawa daga alƙaryu wanda suna kusa da ku, kamar Samuda, kamar Ada, duk a nan aka yi su. Wato wasarrafna al-ayat, hakika mun maimaita ayoyi gare su, la'allahum yarji'una, ko su cewa su sa komo a bulan kafirci. To.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Me ya hana iyayen gijin su gumaka da suka riƙe su iyayen giji ba Allah ba, me ya hana suka ce su ne za su kusata su da Allah? To me ya hana ba su taimake su sun hana azabar ta same su ba? Ubangiji ce baddallu, sun bata, an bata anhum aburansu, wa zalika, wannan ko dama ifkuhum, ƙarya ta su ce, wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna kirkira suna faɗa kullum.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Tuna yayin da muka turo maka jama'ar aljannu, wato don kai kiran su zuwa addinin Allah.
Yastami'una alquran, dan su zo su ji alqur'ani. Falamma hadaruhu, bayan da suka halarto shi, qalu, sai suka ce ansitu, ku kawai. Ashe kawai nan kowa da kowa ne da Ubangiji ce in an karanta alqur'ani ku kawai, sai suka yi kawai. Falamma qudiya, yayin da aka gama karanta musu, wallau, sai suka ba da baya, ila qaumihim munzirina, suna gargaɗin mutanensu da abin da suka ji na alqur'ani. An ce tare da Abdullahi ibn Mas'udin annabi ya fita cikin dare sallallahu alaihi wasallam, sai nuna wani wuri, sai shata masa da sandan, sai shata, ya ce zauna a nan, kar fa ka bar nan, kar ka bar nan. Ya ce to, na zauna. Abdullahi ibn Mas'udin shi yake faɗan wannan. Dama Abdullahi dan Mas'ud shine wanda yakan ɗaukar wa annabi buta ko wata shimfiɗa. To shi kenan, da ya zaunar da shi, ce na riƙa jin wata rugumniya, na riƙa jin wata rugumniya, na ce kai, ma'aiki fa ya ce kan bar wurin nan, ni kuma ina jin wata rugumniya, kar fa wani abu ya same shi, ina nan a zaune.
Allahu akbar.
Amma sai ce to tun da dai ma'aiki ya ce kan tashi, to bari in zauna. To yake nan har ma'aiki ya gama saduwarsa da aljannu, ya dawo ya ce da shi ya ce a wanda ka ce ban tashi ba. Ya ce me kaje? Ce na ji rugumniya. Ya ce to aljannu ne suka zo wurina. To.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى.
Na'am.
من بعد موسى مصدقا لما بين يديه.
Na'am.
يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Aljannun nan da suka zo suka ji wato alkur'ani, sai suka koma wajen aljannu yan uwansu, suna cewa ya ku mutanenmu, mun ji littafin, shine alkur'ani, wanda aka saukar da shi bayan Annabi Musa, wato bayan Annabi Musa ya wuce. Wannan littafi musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake gabansa na attaura, yahdi ila alhaq, yana shiryar da mutane zuwa gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, yana shiryar da su zuwa hanya madaidaiciya.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Suna cewa ya ku wato jama'ar mu, ajibu da'i Allah, ku amsa wa wato jakadan Allah abin da yake kiran ku, wa aminu bihi, ku ba da gaskiya da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, Ubangiji ya gafarta muku zunubinku. Wa man la yujib To.
ويجركم من عذاب أليم.
Ya tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi. To mu je malam.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض.
Na'am.
وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wanda bai ansa wa jakadan Ubangiji ba, falaisa bi mu'jizin fil ard, ba zai guje wa Allah ba, ba zai bace wa Allah ba, ba zai bace masa ba ban ƙasa. Walaysa lahu min dunihi awliya, ba shi da waɗansu wanda za su taimake shi a wurin Ubangiji, inda ba Allah ya so a taimake shi ba. Ula'ika, waɗannan sun tabbata fi dalalin mubin, a cikin ɓata wanda yake mai zurfi, to ko mabayyani. To yanzu gashi idan aljanin da ya imani, to yana tare da muminai a aljanna. Amma fa mutum ba shi da kuwar ɗaukan ganin aljan ko mala'ika, ba ka da wannan kuwar ka ga aljan ko mala'ika ko kai muhalada da shi. Saboda haka Malam Abdulwahab Sha'arani yake cewa wato ainihin ya gani a cikin menene, kamar da yadda Shehu Usman ya ce ya gani a cikin wani littafi ana ce masa Yawaƙitu, wato aljannu a lahira bil aksi. Yanzu a nan sai su zo cikin mu ba mu gansu ba, to su kuma a lahira sai a canja su, mu za mu riƙa ganin su, su ba za su gan mu ba. Su ba za su gan mu ba. A nan an ɓoye mana su, a lahira ku sai a ɓoye musu mu, ba za su gan mu ba. Haka dai Malam Abdulwahab Sha'rani ke bara.
Amin, amin.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بل إنه على كل شيء قدير.
Ba su gani ba ne cewa Allah subhana wanda ya halicci sammai da ƙasai ba kuma wani abin da ya gajiyar da shi, ba sa ganin wanda ya kashe ba mai iko ba ne akan ya halicci wato ainihin kwatan akan ya raya matattu? Bale ba haka ba ne, wato wanda ya halicci sammai da ƙasai ya halicci abin da ya fi sama kamar al'arshi, mai iko ne ya raya matattu in sun mutu, domin dama can halitta shi ya ƙage ta, ba a wurin wani ya koya ba, shi ya ƙage komai ya halitta. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Na.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟
Na'am.
أليس هذا بالحق؟ قالوا بلي وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, tuna ranar da za a tunkuda a bijirar da waɗanda suka yi kafirci zuwa ga wuta, a ce musu alaisa haza bil haqq, wannan ba gaskiya ba ne, an faɗa muku a duniya kun ce ba haka ba ne. Kalu bale, suka ce ba haka ba ne, haka ne. Wa rabbina, har da rantsuwa mun rantse da Ubangijinmu. Kala, sai a ce da su to fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba da sababin abin da kuka kasance kuna tsururuta na kafirci. Na'am.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة، لم يلبثوا إلا ساعة من نهير.
To.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah subhanahu ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fasbir, ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota jimiri, ma'abota tabbata, masu ƙarfin zuciya suka haƙura, ina rusul daga manzanni kablakatin gabaninka. Wala tasta'jil, kada kai gaggawa lahum gare su kamar ka ce za ka yi musu addu'a ko wani abu. Ka annahum yawma yarawna ma yu'adun, kamar su ranar da za su ga abin da aka alkawarta musu za su gani, lam yalbasu, ba su zauna ba, illa sa'atan, sai kwatankwacin awa ɗaya, min naharin, ta rana. To bala, wannan isarwa ce daga Allah ya zuwa gare ku. Wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, wa amanu bima nuzila ala Muhammad.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Na ka nufa kuma da kayi mun wannan abin nan hawan ƙaho, hawan ƙaho kai mun a inda nake, kai kuma fata wani to wanda hawan ƙaho ni ga inda nake, ni ban gane wurin ba. Eh, to ko rufe ta yi. Fa hal yuhlaku.
ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهير.
To.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Ai la yuhlaku, ba a halakar da kowa yayin ganin azaba illa alqaumul fasiqun, sai mutanen da suke fasikai. To.
سورة القتال مدنية وهي 39 آية.
To, suratul qital nawa kace? Aya nawa? 35. Nan ya ce 39, kalmomi 539, harfai 2349. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Waɗanda suka kafurta suka toshe abi hanyar Ubangiji, fadalla Allah ya rusa a amalahum ayyukansu, kamar ciyarwa da suka yi, kamar wani abu da suka kyautata, kamar sadar da zumunta, duk ba su da wannan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari, suka yi imani da abin da aka saukar wa Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Alqur'ani. Fa huwa alhaqqu min rabbihim, Alqur'ani kuma shine gaskiyar da aka saukar daga ubangijinsu. Kaffara anhum sayyi'atihim, waɗanda suka bi shi Allah ya kankare musu miyagun ayyuka, wa aslaha ya gyara balahum zuciyoyinsu. Na'am.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Yace zalika ai batar da ayyukan wato masu mugun aiki, bi annan lazina kafaru, saboda waɗanda suka kafirta, wattaba'ul batila, sun bi abin da yake barna ko sun bi shaidan, amma waɗanda suka yi imani sun bi gaskiya shine Alkur'ani, min rabbihim, daga ubangijinsu. Kazalika haka nan yadribullahu, Allah yake sanya amsalahum masalsalinsu ya faɗa lin nasu ga mutane. Na'am.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق.
Na'am.
فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها.
Na'am. To ya ce fa iza laqitum, idan kuka gamu da waɗanda suka kafirta, to fa darbur riqab, darbur riqab masdari ne. Ubangiji ba ce ku sari wuyaye ba, sai ce saran wuya, saran wuya. Masdari yana mai wa fi'ili saran wuya, kamar yadda waɗansu ma suke cewa darban humatul adbar rabban bani abdiddar a wurin filin yaƙi, wato a sara wuya. To shine ya ce idan kuka gamu da su to ku sara wuyayensu, a yaƙi ku sara wuyayensu. Idan kuka ga yawansu fa shuddu, ku yi riko, wato alwisaqa, amincewa tsakaninku da junanku, ko ku kama ribar yaƙi ku riƙe. Fa imma mannan ba'adu, ko dai su fanshe su, wa imma ko dai ku yi musu baiwa ku ƙyale su, wa imma fida'an, ko kuma su fanshi kawunansu. Ku yi haka hatta ta ba al-harbu aw zaraha, har yaƙi wato ta sauke wato nauyinta, shine har a daina yaƙi ko har a tsaya a tsaye da yaƙi. Na'am.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم.
Na'am. An ce ku yi.
ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
Na'am.
والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Wancananka walau ya sha'ullahu, ba Allah ya so lan tasara minhum, ba sai ya sa ku ci nasara ba tare da an yaƙi ba. To amma yaƙin yake so don kwa samu wata daraja a wajen Ubangiji. Walakin Allah ya ce ku yaƙi liyabluwa ba'dakum bi ba'din, dan ya jarrabi shashin ku da shashi, wato a yaƙi wato a kar waɗansu waɗansu rayu fi sabilillah a cikin tafarkin Ubangiji. Walan yadilla a'malahum, waɗanda suka yaƙi a cikin tafarkin Ubangiji Allah ba zai ainihin ruguje ayyukansu ba.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Allah zai shirye su a duniya da lahira kuma zai gyara zuciyoyinsu na.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah zai shigar da su aljanna, kuma ya gaya musu mecece aljanna, yaya take. To.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم.
Na'am.
ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka taimaki Allah a cikin addininsa, ya taimake ku duniya da lahira. Ya taimake ku duniya da lahira. Wa yusabbit aqdamakum, kuma ya tabbatar da digadiganku akan ƙarfi, ku yi ƙarfi. To.
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Amma waɗanda suka kafirta, to ta'asan lahum, halaka ce kurin gare su, wato ainihin kuma Ubangiji ya ɓatar da ayyukansu, ma'ana aikinsu na alheri ba shi da wani tasiri, ba zai amfane su ba. Na'am.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Saboda sun ƙi, ba sa son abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, shi yasa Ubangiji ya ruguzar da ayyukansu. Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am, na'am.
دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
Kafiran Makka ba su yi tafiya ba ne a ban ƙasa su dubi wato ainihin yaya uban yaya aƙibar waɗanda suke gabaninsu take. Ubangiji dammar Allahu alaihim, Allah ya ruguzar da su ko ya lubta musu mazaunansu a kawukansu. Walil kafiri na amsaluha, kuma duk wani kafiri da yake jayayya da Ubangiji, ƙarshen aƙibar al'amarinsa ta zama haka. Zalika bi an
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولي لهم.
Zalika wancananka bi anna Allah maulal ladzina amanu, Allah shine shugaban ko kuma majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani, amma kafirai ba su da wani majibincin al'amari wanda zai agaza musu. Na.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
الذين آمنوا وأن to إن الله يدخل الذين آمنوا, Ubangiji yana shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari, yana shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, a cikin aljannatai wacce ƙoramu suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, yatamatta'una, suna zaman jin daɗi a duniya, wa ya'kuluna, suna ci, kama takulul an'am, tankar yadda dabbobin ni'ima suke ci. Ai wai ba su da wani abin da ya dame su illa buduna, sai cikin su kullum. To wannaru masu wallahum, kuma wuta ita ce makoma ta su. Na'am.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
To da yawa daga alƙaryu, to ita ce mafi tsananin ƙarfi daga wannan alƙaryar taka mutanen Makka wacce waɗanda suka fitar da kai, wato ainihin a halakna, Ubangiji ce mun halakar da su, wala nasir lahum, babu wani mataimaki gare su.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin, yanzu wanda yake kan hujja da dalili, min rabbihi, wato ainihin daga Ubangijinsa, su ne muminai waɗanda suka yi imani da Allah, a kwatanta shi kaman zuyyina lahu su'u amale, kawan wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soye-soyen zuciya ta su, ba za su daidaita ba har abadal abidi. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار.
Kwatankwacin aljannar da Allah ya alkawarta wa bayansa masu jin tsoronsa, to ga irin abin da yake cikinta. Fiha anharu min ma, akwai ƙoraman ruwa, gaira asinin, ruwan kuma ba gurɓatacce ba, tatacce. A duniya ma kun sha tataccen ruwa, ballantana aljanna. Wa anharun min laban, ba ƙoramai ne na nono, lam ya tagayyar da'amu, bai yi tsami ba, bai jirkita ba. Ba anharun min khamrin, da ainihin ƙoraman giya, lazzatan lisharibina, amma ba giyar da za a sha a yi hauka ba, a wacce an yi ta ne kurin dan masu shan ta su ji daɗi. Wa anharun min asalin musaffa, da ainihin ƙoraman wato ainihin zuma wacce ake an tace ta, ruwan zuman ne kurin yake gudu. Allah ka samu na da rabo. Walahum fiha min kulli samarat, za a ba su daga dukkan abubuwan marmari, ba kuma magfiratun min rabbihim, gafara da suka samu daga wajen ubangijinsu. To waɗanda suke haka a cikin wannan irin wato ni'ima da ba ta da iyaka, kaman huwa khalidun finnar, a haɗa shi da wanda zai dawwama a wuta, ba ma wai zai shiga ya fita ba ne, dawwama ma zai yi. Duk azabar da suke cikin wuta, to dawwama zai yi a cikinta. Ba inda za a haɗa su. Allah kiyashe mu.
وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
To su ‘yan wuta ana shayar da su ma'an ruwan wuta, amma in sun sha shi ma su ma za a ce lazzata ne? A faƙaɗa da yanyanke daddatse am'a'ahum, wato ‘yan cikinsu su ne hanjinsu. In an sha shi zai yanke hanji ko kuma ya tsaga makogwaro. Allah kiyashe mu, Allah kiyashe mu. To.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك.
Na'am.
قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
To.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Daga cikinsu akwai wanda zai saurare ka a cikin hudubarka ta Juma'a, su ne munafukai. Hatta idza kharaju, har idan suka fita, min indika, daga wajenka, kalu, sai ka ji suna cewa, lillazina utul ilma, da waɗanda aka ba su ilimi, su ne sahabbai, ma za ƙala anifa, me ya ce ne ma ɗazu? To saboda su damu da abin da ake cewa ɗin ba. Ula'ika allazina ɗaba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne mutanen da Allah ya yi yimki a bisa zuciyoyinsu, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soye-soyen zuciya ta su. Na'am.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Na'am. Wallazina ihtadaw, waɗanda suka shiryu, su ne muminai, Allah ya ƙara musu hudan shiriya, wa atahum, ya ba su taqwahum, ya yi musu ilhama jin tsoronsa a cikin zuciya ta su. To.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة.
Na'am.
أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Na'am.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم.
To, ya ce fa hal yanzuruna, kafiran Makka suna sauraron wani abu ne, illa sa'ata, sai dai zuwan tashin kiyama, an tatiyahum, wato ta zaike musu, baktatan, a raɓe. Sannan Ubangiji ce to faqad jaa ashraduha, alamun ta fa sun zo, alamun ta fa sun zo. Saboda haka kowa shiga taitayinsa.
An ce aiken ma'aiki ma zuwan annabi duniya shi kansa alamar kiyama ta taho ne, domin ma'aiki na cewa ma bu'istu illa bu'istu wa ma baini wa sa'atu illa ka hataini. An aiko na ma tsakanina da sa'ar kiyama illa kamar tsakanin wannan yatsa da wannan yatsa. To haka nan an ce in shiqaqul qamar, tsagewar da watan nan yayi, alamar kiyama ne. An ce wani hayaki zai fito a duniya, shi ma an ce alama ce ta kiyama. An ce mata za su yi yawa, shi ma an ce alama ce ta kiyama. An ce cin amana zai yawa, shi ma an ce wato alama ce ta kiyama. An ce kasuwanni za su yi yawa a duniya, shi ma alama ce ta ainihin wato tashin kiyama. An ce riba za ta yi yawa, shi ma alama ce ta tashin kiyama. An ce za a samu yawan 'ya'ya shegu marasa iyaye, shi ma alama ce ta tashin kiyama. Hakanan an ce za a samu mumisat, wato karuwai za su yi yawa, shi ma alama ce ta tashin kiyama. To gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai an faɗa abubuwa da yawa. Wannan tafsirin bai faɗe su ba, amma ina da tafsirin abin nan, tafsirin da ya faɗi dukkaninsu da manyan alamun da waɗanda yake wato na farko da na ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani.
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكرهم.
Wato fa'anne lahum, yaya za su yi, idza ja'atuhum sa'atu, wato idan sa'ar kiyama ta zo, zikirahum ay tuzakkiruhum, da za ta tuna su, wato tuna wadda ba za ta yi musu amfani ba. To.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثويكم.
Ka sani cewa babu wani ubangiji abin bautawa sai Allah. Wato ka dawwama akan wannan ilimin, domin shi ne kan kowane ilimi. Wastaghfir li dhanbik, kai istighfari li dhanbika ay li ajlihi, saboda barin abin da ya bi. Dan an ce annabi baya zunubi, sai dai idan ya ɗau wani abu wanda yake ya basa abu mai kyau da wanda aka fi kyau. To idan ya bar wanda yake mafi kyau yayi abin da yake mai kyan, to shine kurin za a kaddara shi sabanin abin da ake nawa. Duk inda Allah Ubangiji ke zancen wato laifi, Allah ba da annan Muhammad yake nufi wa inna ma yana nufin da mu ne, kamar yadda na faɗa da su. To shine ya ce ka nemi gafara, ka nema wa muminai gafara da muminai mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah shine ya san majuyarku, ina za ku juya, wato lokacin da kuke wato kai kawo da rana, ko kuma shi ne ya san maswakun, makomarku lokacin da kuka koma daddare ku kwanta. Wani ya tafi gidansa, wani ya tafi sata a baccin ya ɗauke shi, wani ya tafi ɗakin karo a nan zai yi bacci, wani ya gashi nan dai, gashi nan. Shine duk inda kuka kwanta, duk inda ka kwanta, Allah yana kallon makwancinka. Kuma duk zirga-zirgar da kake yi da rana, surut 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 surut, shiga can fita can, shiga in shiga can fita can ta gaskiya ce, Allah ya sani yana kallon ka. In shiga can fita can ta ƙarya ce, ta wofi ce, ta zamba ce, Allah yana kallon ka. Saboda haka ka sani cewa a cikin muraƙabar Allah kake. Saboda haka duk abin da za ka yi, kai gaskiya kurin ka huta. To Allah ya taimake mu. Na'am, ba mu gama.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولي لهم.
To wa yaqulu allazina amanu, waɗanda ainihin suka yi imani suna cewa laula nuzila suratun, ina ma a saukar da sura fi zikirin jihad, wacce za a ce a tafi a yaƙi, buri suke haka.
Fa iza unzila suratun, in aka saukar da sura muhakkamatun, wato wacce zartacciya ba nasku a cikinta, aka ambaci zancen yaƙi, sai ka ga waɗanda a cikin zuciyarsu akwai cutar munafunci, yanzuruna ilaika, sun zura maka ido kuri kuri, nazarar magshi alaihi min al kamar duban sun buɗe ido kuri kuri saboda tsoro, kamar yadda wanda zai mutu ke buɗe idonsa gwaran, haka su ma za su buɗe ido suna kallon ka. Fa'aula lahum, abin da ya fiye musu da'atun, su bi.
طاعة وقول معروف.
Na'am.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Na'am. Fa'aula lahum da'atun, su bi, wa qaulun ma'ruf, da kyakkyawar magana. Fa iza azama al'amru, idan wato al'amari ya zarce aka farlanta wato ainihin yaƙi, falau sadaqullaha, da sun gaskata Allah a cikin imani da biyayya, lakana khairan lahum, da ya zama shi yafi alheri gare su.